Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wani littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين. الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومحب الدنيا لا ينفك من ثلاث: هم لازم، وتعب دائم، وحسرة لا تنقضي. وذلك أن محبها لا ينال منها شيئا إلا طمحت نفسه إلى ما فوقه، كما في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم: لو كان لابن آدم واديان من مال لابتغى لهما ثالثا. وقد مثل عيسى بن مريم عليه السلام محب الدنيا بشارب البحر، كلما ازداد شربا ازداد عطشا. وذكر ابن أبي الدنيا أن الحسن كتب إلى عمر بن عبد العزيز: أما بعد، فإن الدنيا دار ظعن ليست بدار إقامة، إنما أنزل إليها آدم عقوبة، فاحذرها يا أمير المؤمنين، فإن الزاد منها تركها، والغنى فيها فقرها، لها في كل حين قتيل، تذل من أعزها وتفقر من جمعها، كالصم يأكله من لا يعرفه وهو حتف. فكن فيها كالمداوي جراحه، يحتمي قليلا مخافة ما يكره طويلا، ويصبر على شدة الدواء مخافة طول البلاء. فاحذر هذه الدار الغرارة الخداعة الختالة التي قد تزينت بخدعها وفتنت بغرورها وخيلت بآمالها وتشوفت لخطابها، فأصبحت كالعروس المجلوة، فالعيون إليها ناظرة، والقلوب عليها والهة، والنفوس لها عاشقة، وهي لأزواجها كلهم قاتلة.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah maɗauki da ya haɗa mu a wannan safiya ta Lahadi 21 ga watan Rabi'in al'awwal a shekara ta 1439 hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 10 ga watan 12 a shekara ta 2017 a lissafin miladiya. Za mu tashi wa darasinmu na 39 a karatunmu na littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid ash-Shaytan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya. Har yanzu muna fuska ta shida a babi na shida. Babi na shida da yake mana magana akan cewa babu sa'ada ga zuciya, babu nasara, babu dai abubuwa da yawa da malam ya ambata ga kowace zuciya sai idan ta riƙi mahaliccinta, wato Allah subhanahu wa ta'ala, a matsayin abin bauta, kuma katta so wani abu wanda ba Allah ba sai idan abin da zai taimaka mata ne wajen da'a ga Allah. To fuska ta shida yana bayani ne akan duniya da abin da ke cikinta, da cewa duk mutumin da ya so duniya to haƙiƙa zai rasa ɗanɗanon alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala, zai rasa ɗanɗanon sa'ada. Ya kuma kawo mana irin azabtuwar da ma'abuta duniya suke yi dangane da dukiya, yadda dukiya ake azabtar da mutane a kanta. Ya kawo mana ayar Suratu Tauba, masu ƙin infaƙi fi sabilillahi, yadda ake azabtar da su da wannan wato dukiya tasu. Ya bayani cewa wannan abu yana faruwa ne a duniya kamar yadda zai zo kuma ya faru a lahira. Azabtawar a duniya ita ce wannan rashin nutsuwar da suke samu da hankoransu da haƙilansu da'iman kullum akan zancen ya za su samu dukiya. Wannan tunanin shi kaɗai ya isa azaba. Ba sa son ta ƙare, ba sa son ta ragu, ba sa son a karɓa, tunanin ina za su samu, ga tsabar rowa. To wannan azabar ta isa mutum a duniya a matsayin azaba.
To shine za mu tashi inda ke cewa wa muhibbu duniya, shi masoyin duniya, la yanfakku min thalathin, baya rabuwa daga abubuwa uku. Infikaki shine rabuwa, ya zama kai daban abu daban. To duk mutumin da yake son duniya baya rabuwa da abubuwa uku, ka ji su ka riƙe su. Waɗannan darussa ne na rayuwa da malamai suke samo su, wasu daga nusus, wasu kuma daga gogayyar rayuwa yau da kullum. Abubuwa ne guda uku malam ya ambata, duk mutumin da yake son duniya to ba zai rabu da su ba, sai ka same su tare da shi. Amma kafin mu je kansu, menene ma'anar son duniya? Kada mutum ya zargi kansa akan wani abin da bai cancanci ya zargi kansa a kai ba. Son duniya shine duk abin da zai sanya karataya da duniya, ma'ana ya zama zuciyarka ta'allaqat bid-dunya ko ta'allaqa bid-dunya ta'alluqan kulliyan, rataya ta gaba ɗaya, zuciyarka gaba ɗaya ba ta tunanin komai sai duniya, yadda za ta yi ma daɗi, yadda za ka samu kuɗi, yadda za ka samu shugabanci, yadda za ka samu sarauta, yadda za ka shahara, ka yi suna. Sha'awoyinka, abin da kake sha'awa, sha'awar dukiya, sha'awar ciki, sha'awar farji, ya zama ba ka da wani tunani a duniya banda waɗannan abubuwan. Sannan duk abin da zai haɗa ka da Allah kana sakaci da shi ko baka damu da shi ba, to wannan shine wanda yake son duniya. Ba abin da ake nufi da son duniya shine tarkul mubahati ba, abin nan at-tawaggul fil mubahati, shi ma da wannan gefen. Rashin son duniya nake so in faɗa ba shine mutum ya rabu da abin da Allah ya halatta masa ba, domin Allah Maɗaukaki ya halicci abubuwan amfani a duniya domin mu. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Lakum ɗin nan ma'anarta ya halatta domin ku. In ku aka ce an yi abu domin ka, to akwai buƙatar ka fahimci cewa an halatta maka amfani da shi. Duk abin da bai Allah maɗauki bai haramta ba daga cikin abubuwan mu'amala, to ya halatta a gare ka. Su ado da sa kaya masu kyau, wannan duka ba shine alamar son duniya ba. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Kace wane ne ya haramta zinata Allah? Har malamai suna cewa ku duba ku ga yadda Allah maɗaukaki adafa zinata ila nafsihi. Nan saboda kuma dama mun san a ka'idar malamai al-mudafu ila Allah, duk abin da aka ce an idafarsa zuwa ga Allah, mai ka'ida a kansa? Yawwa, tashrifi ne ko tamliki. Na farko Allah ya mallaki abu, sannan kuma girmamawa ne da nuna darajar abu. Wannan idan abun aini ne, ma'ana wani abu ne da za a iya ganinsa. Idan ko abun ma'ana ce ta zuci, in aka yi idafarsa zuwa ga Allah, to sifa ce ga Allah. Zinatullah ado na ɗan adam da yake yi, to amma an raba shi zuwa ga Allah saboda abu ne babba. Da haka dai wannan ba shine abin da ake magana ba. Al-Qurtubi da ya zo fassarar wannan aya ya kawo wasu athar da yawa daga magabata, har Sayyidina Umar yana cewa idza wassa Allahu alaikum fa ausi'u, idan Allah ya yalwata muku ku yalwata. Ma'ana in Allah ya hore maka abu to kar ka takura wa kanka wajen al-ma'kal wal mashrab wal malbas, ma'ana cin abinci da abin sha da abin sawa, kar ka wa kanka ƙauro. In Allah ya hore maka kai amfani da shi, banda almubazzaranci. Yin haka kuma ba shine ake nufi da son duniya ba, idan kai amfani da abin da Allah ya halatta maka. Wata rana wani daga cikin magabata, dan uwan Ma'ruf al-Karkhi, ɗaya daga cikin malaman da ake dangana tasawufi zuwa gare su, ya shigo wurin wani bawan Allah, sai ya gan shi ya sa tufafi na gudun duniya, yana kuma da damar da zai sa wani abu da ya fi wannan. Shi ne sai ya jawo shi ce, kai bawan Allah, wai shin wannan kana sa sufi wannan yadda kun san da lokacin shi yasa ake ce ma sufaye sufaye, saboda suna sa wool. Mun san wool, gashin dabbobi.
Yawa, saboda alamar gudun duniya sai su riƙa sa irin waɗannan. Shi ne suke ce masa, shin ka sa wannan ne dan ka suturce zuciyarka ko dan ka suturce jikinka? Sai shi ne ke ce masa, sawwif qalbaka. In dai maganar zuciya ne, abin da maganar sa sufi ne, to ka sa a zuciyarka. In ko Allah ya hore maka abu, ka sa abin da ba wannan ba. Har yake cewa sahabbai ba su yi irin wannan rayuwar mutum ya wahal da kansa, ya kisa abin da zai amfane shi ba. Malik ibn Dinar suna hakaitowa gare shi, haka Imam Malik ibn Anas, duk lokacin da zai magana akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko zai darasi, ado yake ci. Ali ibn Hussein Zainul Abidin shi kansa akwai wata hulla mai tsada da ya saya, dinari 50, ba dirhami ba, dinari 50. Duk lokacin sanyi ita yake sawa, kuma sanyi yana wucewa ko ya sai da ita sai ya sadakar da kuɗin, ko kuma ya ɗauke ta gaba ɗaya ya ba da ita. Sai wani lokaci kuma Allah ya sake kai mu wani sanyin, sai ya sake sayan irin ta mai tsada ya sa. Wannan shine Zainul Abidin, wanda jika ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zaka samu cikin sahabbai. Da haka wannan abun a zuwa takura wa rayuwa, mutum ya ƙi jin daɗin abin da Allah ya hore masa, daga baya ya samu ake ɗaukar cewa shine tsoron Allah. Allah sa kun fahimci wannan zancen. Don haka kar a haɗa wannan abun da ya shafi amfani da abin da Allah ya hore maka a matsayin shine son duniya. Son duniya a zuci yake. Malamai suka ce abin da ake nufi da son duniya shine ya zama ka ɗauki duniyar a zuciyarka ba a hannunka ba. Gudun duniya kuma shine zuhudu. To ma'anarsa shine ka ɗauki duniya a hannunka ba a zuciyarka ba. Wani malami haka ya fassara abin. In kuma ka riƙe wannan, to ka fahimci duka abubuwan biyu. Wanne ake so mu yi? Ana son mai zuhudu. To alamar zuhudin ita ce duniyan nan ka ɗauke ta da sauƙi, kada humuminta da damuwarta su mamaye zuciyarka. Ya zan yi in samu kaza, ya zan samu matsayi kaza, ya zan samu shuhura, ya zan samu kaza, duk wannan abu ka ƙyale shi. In Allah subhanahu wa ta'ala ya so ka samu abu, zai baka, ko ka wahal da kanka ko baka wahal da kanka ba. Wahalarwa ɗaukar sababi ne, sababi kuma wajibi ne a ɗauke shi. Mun samu magana dai akan wannan. Haka mutum ya kiyaye, ya lura, duniya abinda ba a so shine ya zama cewa kullum tunaninka a kanta, ta yadda baka da wani tsari in ba ita ba. Yahaya ibn Mu'adh yana ambatawa daga cikin magabata, shi ma yana faɗin cewa duniya duk mutumin da ya neme ta, to tana watsi da shi, ita haka take. Yace ad-dunya talibatun wa matlubatun, tana nema ana neman ta. Man talabaha rafadathu wa man rafadaha talabathu. Duk mutumin da ya bi ta yana neman ta, to sai ta watsi da shi, ko ba haka ba ne? Duk mutumin kuma da ya guje ta, sai kaga ita tana bin sa. Haka in kana son ma duniyar, to ka guje ta, sai kaga ta zo maka. Yace dama ita haka take. Yace kamar da duniya dama ita gada ce ta zuwa lahira. Tunda ku gada ce ta zuwa lahira, fala tu'ammiruha, tunda kar ku je ku gini akan gada. Wa yake zuwa ya samu gada ya gina gida akan gada? Ai ba a gina gida akan gada. To duniya gada ce, ita ko gada ba a gini na dawwama a kanta. Ka ɗauke ta a matsayin hanya ce da za ta kai ka zuwa ga gidanku na asali, shine lahira. Ka ɗauke ta da wannan fassarar, to za ka ji daɗin rayuwa, zuciyarka za ta yi daɗi, hankalinka kuma zai kwanta. Allah ba mu kwanciyar hankali. To da haka dai a dunkule shine muhibbu duniya, abin da ake nufi wanda ya ƙwallafa rai da haƙilo da tsanantawa da hankoro da rashin hutawa da tunani da azabtar da kansa akan yadda duniya za ta yi masa daɗi. To wannan mai son duniya ɗin la yanfakku min thalathin, baya gushewa daga abubuwa, ma'ana baya rabuwa da abubuwa uku. Hammun shine hammin lazimin, damuwa wadda za ta makale masa ba zai rabu da ita ba. Wance lazim abinda kullum yana tare da kai. Wa ta'abun da'im, da wahala ita ma dawwamammiya. Damuwa a ina take? A zuci. Ta'ab shi kuma ina yake? A jiki. Wa hasratun, da kuma nadama.
La tanqadi, ita ma da ba za ta ƙare ba. In dai mutum ya sa duniya a zuciyarsa, to yana tare da waɗannan abubuwan. Za ka gan shi ba zai iya haƙuri, kullum tagumi in ya rasa abu, motsi kaɗan in yau bai samu wani abu ba, to shikenan kowa sai ya ji labari. Kana ganin sa ka san a dame yake. Sannan kuma wahala a jiki, yau ya tara, gobe wannan, a ta tunanin a ɗauko wannan, a je wannan, wani ma ya fita daga hanyar zancen halal, a saci wannan, a wabci wannan, a tsallaka gidan wannan, a ƙwace wannan, a yi kidnapping, a yi fashi, a yi waye, duk saboda sai an samu jin daɗi. In kuma wata hanya ce ta kasuwanci, shi ma a azabtar da mutane, a ta wahal da mutane. In wani abu da aka ɗauko kwanan nan, za a fara wahal da mutane da harkar fetur. Daga wani abu ya taso, wasu mutane suna nan su a duniya sai sun samu kuɗi tilas, kuma kuɗin sai sun tatsi talaka. Shine a yi duk dabarar da za a yi a wahal da mutane, kuɗin man fetur ya yi tsada, yadda za su zo dai gidajen man su a rurrufe su, su ta murna, a kawo da daddare a sauke su ba wa 'yan bumburutu, haka ake ce musu ko? Yauwa, saboda a je can a saya da tsada, kuma suna kawo musu abin da za su kawo musu. Mutum ya ɗauka shi wata basira da zai samu ya samu duniya ba shi da ita sai ya cuci mutane. Allah wadaran wannan irin hali. Muna roƙon Allah maɗauki ya shiryar da su, su daina wannan abu, su komo su yi abu da adalci da tausayin al'umma. Irin halin da mutane suke ciki na rashin shigowar abin hannun nan shi kaɗai ya isa. To nan me kuma ƙara ɗora musu da sake azabar wahalhalu akan abin da ya shafi man fetur? Allah maɗauki ya tsare mu. Da haka waɗannan irin halin, mutum yana tarawa fa yana da shi. Ka duba ka ga irin masu gidajen man nan, irin gidajen da suke ginawa na mai ɗin, gidan gilashi da menene, ba hasada muke musu ba. Duk wanda ya bi ta hanyar halal, Allah maɗauki ƙara masa albarka, muna so. Amma mutum ya zama ba shi da hanya sai ya azabtar da mutane, a ɓoye abu. Wani yana da shi tuntuni a tankinsa, watanni ya riga ya saya mai arha, amma daga wannan abun ya faru sai a rufe, sai a koma wancan dai mai arhar da ya siyo, sai a koma a sai da shi da tsada. Haka kawai saboda dai buƙatar sai an azabtar da mutane. Ina roƙon Allah maɗauki ya shiryar da su, ya sa musu tausayi. In ba za su yi kuma ba, Allah Maɗaukaki muke roƙo ya cece a bayansa daga irin wannan zaluncin a hannunsu. Wadhalika mana ya ce anna muhibbaha, cewa mutumin da yake son duniya, la yanalu minha shay'an illa tamahat nafsuhu ila ma fawqahu. Abin da ke ƙara hammi, in an ce hammi shine damuwa ta zuci, to abin da ke ƙara wa mutum damuwa akan duniya shine wannan halin. Shi mai son duniya bai taɓa samun wani abu na duniyar ba sai face zuciyarsa tana burin ya ƙara. Ko kun taɓa jin labarin wani mutumin da ya ce yau na ƙoshi da kuɗi? An taɓa ji? Ya ce duk abin da ya samu ya ce baya buƙata gaba ɗaya. A irin waɗannan fa mutanen duniyar, a cikin manyan magabata dama za ka ji ma wani gaba ɗaya ma duniyar bata dame shi ba, ba ta cikin ma abin da lokacin da aka kawo dukiyar Kisra bayan an ci Farisa da yaƙi, da aka kawo gaban Sayyidina Umar, da ya ga tilin dukiyar da a rayuwarsa bai taɓa gani ba, sai kama kuka. Aka ce, ya khalifa, me ya kawo wannan kuka? Sai ce, wallahi wannan abun ba a taɓa buɗe wa mutane wannan irin abun ba sai face kaga ana zub da jini, ana kashe-kashe, ana rashin zaman lafiya. In dai wannan abun an buɗe wa mutane, shi ne isharar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dama cewa inna duniya hulwatun khadira, ko duniya wani abu ne mai daɗi kuma abin mai ni'ima. Allah Maɗaukaki ya sanya ku khalifofi a kanta don ya ga me za ku aikata. Yace ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron duniya, kada ku bari ku halaka ta hanyar duniya. Yi magana kuma akan maganar mata, yi magana akan dukiya, duk waɗannan abubuwan a kula da su, kar ka sanya su ne gaba ɗayan komai na rayuwa. Yanzu yadda ake ɗaukar yadda rayuwa take, ana ganin ƙimar mutum ne in an duba kayansa sama da ƙasa, ko ba ka ba? In mutum ya je wani wuri ko ɗaurin aure ake, dama sai an fara kallonsa. Za ka ji wasu har cewa suke daga takalmi ake faruwa. Sai a kalli takalmi, sai a kalli hula, ɗinkin ina ce, ina ce, nawa za ta kai, sai a yi masa farashi.
Daga ba wai yana nufin shi nawa ba, a kayan jikinsa duk za a iya cewa na nawa ya sa, wasu za su iya maka wannan. Suna miƙa, kana miƙa hannu ku gaisa, ana kallon ka sama da ƙasa. Wannan abin shine hammun mutane da yawa. Tunda har zai kai ga wani zai je za a nemo masa aure, har an kai ga ana aran iyaye. Kun san ana wannan ko ba ku taɓa ji ba? Mutum ya je ya samu wasu saboda shi nasa ya rena su, ba su da kaya na a zo a gani, sai ya je ya aro wasu ‘yan uwan, ya aro wasu iyayen, ya biya su kuɗi su aro riga ta haya, su ma su zo ana naɗa riga a zauna, ina wani ku ya gajiya, mu ne wakilan wani. Kuma duniyar tunda haka take sai a kalle su sai a ce eh, ashe za ta huta, nan ku gidan azaba za a kai ta. To wannan lamarin ya jama'a, duniyar wallahi bata kai kimar da za a yi mata irin wannan abun ba. Allah maɗauki ya tsare mu. To baka taɓa samun mutumin da yake son duniya sai face in ya samu wani abu, kun ga ba a ce in ya same ta ba, in ya samu wani abu, illa tamihat nafsuhu ila ma fawqahu, sai ka samu cewa zuciyarsa tana burin ina ma ta samu sama da haka. Shi yasa babu mutumin da ya san azabar rashin kuɗi irin mai kuɗi, wanda ku ba shi da shi bai san a in ya samu abin da zai ci wala shi kenan shi ya huta. To sai ke cewa kama fil hadithi sahihi, kamar da yake a cikin hadithi ingantacce, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, law kana libni adama wadiyan min malin, da a ce dan adam yana da kwatankwacin wadi guda biyu, kwari guda biyu, mun san wadi, kwari tsakanin dutse da dutse mai faɗi inda ake ruwa kan taru dabbobi su sha da makamancin wannan. To da ɗan adam yana da wadiyani min malin, kwari biyu na dukiya, a tara maka yanzu a ce zinare ko azurfa, in zamani yanzu ne a ce a tara maka naira ko tilin kwari guda, ba sef ɗan ƙarami a gidan mai kuɗi ba, ba adadin lissafi da yake banki ba, actual cash, raw cash da ake cewa, a tara maka shi wadi biyu ciki duka naka ne. Ka suranta wani abu, na san duk mafarki ne ko ba ka ba ne? Ka kaddara cewa kai ne ka samu wannan wadi, a cika maka guda biyu, ba komai sai dukiya, dukiyar kuma mafi tsada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce labtagha lahuma thalitha, da sai ya nemi na uku. Gashi fa da babu, sai ya samu, kuma ya san babu da, amma yanzu da ya samu to kuma sai ya hankoran ya sake tarawa, ya taro ya taro, shi ya fidda kansa daga tunanin daɗin nan, ya manta da ita. Wata kisa da wani malami ke bayarwa na wasu mutane su uku, ɗan uwansu ba su san shi ba ma saboda alaƙar ba ta da kusanci sosai, ya mutu. Sai aka bincika aka ga su ne kawai 'yan uwansa. Aka zo aka same su, suka ce ai su ba sa ma hulɗa da shi, ba san inda yake ba, ba san a ce ya mutu ne, ashe dukiyarsa za a ba su, ba su sani ba. Har sun fara maganganu cewa ai dama shi ba shi da zumunci, mu mun daɗe ma ba mu gan shi ba. Alƙali ne ya zo har gidansu sai ce musu ai wannan mutumin mutuwa yayi, kuma ya bar dukiya adadi mai yawa, kuma an bincika ba shi da yan uwa sai ku. An lissafa kai za ka samu kaza, kai za ka samu kaza, miliyoyi, zancen na miliyoyi ne. Sai aka gaya musu kai za ka samu kaza, kai za ka samu kaza, su uku. Aka ɗauko cek duk aka babba su. Yanzu ka je banki ka yi kashin wannan naka ne, miliyoyi. Nan da nan wani wai kare mamakyar cata, wani kamar ya suma. Take sai alƙali ya ce to ni ina ba da wata shawara, me zai hana tun da ya mutu la'alla bai yi wasiya ba, ku ɗan kawo wani abu daga ciki, ko masallaci ko makaranta a gina masa yadda ladan zai je gunsa. Kun san me suka yi? Kowanne sai ce shi da yana son alherin bai wa kansa ba, sai yanzu sai daga namu zai karɓa.
A lokacin da aka ba su cek ɗin, a lokacin aka yi musu wannan abu. Munasaba ce ta na kawo wannan labari saboda ya dace da zancen da muke. Mutum dangane da abin da ya shafi wannan duniya ɗin, idan bai mai da hankali ba, ita ce sababin halakarsa. Allah kyauta. To shine manzo Allah sai ya faɗi wannan. Asalin hadithin Bukhari da Muslim sun ruwaito, amma yadda yake a Bukhari: law kana libni adama wadiyani min malin labtagha thalithan, labtagha thalithan, ba lahu ma din. Wannan riwayar Imam Ahmad ce, duka hadithin Anas ne. A Muslim kuma labtagha wadiyan thalithan, shi kuma lafazinsa haka yake. Haka wannan na Imam Ahmad ya kawo, amma dai na ga mai aiki akan littafin ya yi ishara zuwa ga Bukhari da Muslim. Hakan ne kuma Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, kuma hadithi ne ingantacce. وقد مثل عيسى بن مريم عليه السلام محب الدنيا بشارب البحر، أي شارب ماء البحر. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, cikin abin da ake ruwaitowa daga gare shi na Isra'iliyat, tunda Isra'iliyat mun sani hukuncin su dangane da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana, cewa idan sun dace da Qur'ani ko da abin da ke hannunmu, Qur'ani da hadisi, a karɓa, idan sun saba a ajiye, idan kuma shari'ar mu ta yi shiru a kai, to kar a gaskata, kar a ƙaryata. To wannan wa'azi ne na rayuwa aka ruwaito Annabi Isa yana faɗi. Mun san irin waɗanda ana samun su a cikin littafin Isra'iliya. Dangane da ingancin sanadi da ma karkai wannan, saboda babu wanda ya ɗauko wannan abu da sanadi ingantacce idan ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba aka samu daga bakinsa. Mun san shi komai ya faɗa wahayi aka yi masa, duk da bai zauna da Annabi Isa ba. Amma wani wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito ya ce Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya ce kaza, to zai zama a wannan babi din. To amma a babin wa'azozi ana karɓa, ana wa'azi da shi, kamar da ake wa'azi da Zabura da ake cewa ta Annabi Dawuda. To abin da yake daidai da Qur'ani da sunna ana karɓarsa. To wannan wa'azi ne da ya daidai, kuma akwai wa'azi da zai ja hankalin mutum sosai a cikin wannan magana, domin magana ce general da ta shafi yadda mutum zai ɗauki duniya. Wannan kuma ba shi da alaƙa da wani zamani ko ba wani zamani, kowane zamani wannan abu ya dace da shi. To gashi yake cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, abu guda biyu ne, da wannan da wancan, zai kawo mana kuma da riwayarsa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya kwatanta mai son duniya wanda ya aure ta ta aure shi, ya kwatanta shi bisharibil bahar. Ya faɗa mana a nan cewa a wata nuskar sharibil khamr ya ce. To amma in mun shiga cikin zancen gaba ɗaya da Ibn Abid Dunya ya ruwaito shi, za mu gaba maganar khamr ba ne, maganar bahar ne. Kuskure aka samu. Kuma dama misalin da bahar shi ya fi dacewa, ba da khamr ba. Yace kamar sharibil bahri ne, ma'ana sharibi ma'il bahar. Kulla mazdada, ma'ana mai shan ruwan teku. Ruwan teku ya yake? Ruwan gishiri ne, ba a shansa a ji daɗi, kuma mutum ya sha da yawa har yana kisa. An fahimci wannan? To kamar mai shan ruwan teku ne, kulla mazdada shurban, duk yadda ya ƙara sha, ma'ana yana ƙarawa, izdada atashan, to yana ƙara jin kishi. Sun yi kama da giyar ta wannan ɓangaren, ita ma haka ne ko? Ana yawan sha, kishi na ƙaruwa, don ita ba ta maganin kishi giya. A tambayi masu sha, Allah tsare. To shine sai ke cewa wa zakar Ibn Abid Dunya. Ibn Abid Dunya wani babban malami ne daga cikin malamai can baya, a shekara ta 208 aka haife shi, ya rasu 281. Ga 280 ko 300 bai kai ba. Kuma yana cikin mutane masu yawan rubuce-rubuce. Ya rubuta abubuwa da dama akan abubuwa irin waɗannan, musamman na wa'azi. Yana faɗi cewa annal Hasana, cewa Al-Hasan al-Basri kataba ila Umar ibn Abdul Aziz, ya rubuta takarda, wasiƙa ta wa'azi ta gargaɗi zuwa ga Umar ibn Abdul Aziz. Kuma ko a sarakuna da shugabanni masu zuhudu aka ambaci Umar ibn Abdul Aziz a dai zamaninsa zuwa baya, hakika irinsa kaɗan ne. Yana cewa amma ba'du, Fa inna ad-dunya daru dha'nin, ita fa duniya gida ne na dha'an, na tafiya, ma'ana wanda aka zo don a tafi ba don a zauna istiqrari ba, shine dha'an. Adh-dha'ina mace mai tafiya, matafiya wadda take kan halin tafiya, ko ana faɗin dha'ina kuma har yanzu abin nan mai shayarwa. To nan da abin da yake nufi da dha'an tafiya. Laysat bidari iqamatin, ba gidan zama ba ne da dawwama. Inna ma unzila ilaiha Adamu uqubatan, annabi Adamu an saukar da shi ne a cikin ta fa dama don uquba. Allah maɗauki ya riga ya san a nan zai dawwama, nan ne matabbatarsa, ma'ana nan ne zai rayu da shi da matarsa. Ya sa shi a aljanna don jarabawa, da bai ci jarabawar ba ya fito da shi duniya. Kullum muna wannan zancen cewa da annabi Adam a ina yake farko? Aljanna aka sa shi. Da aka sa shi aljanna da shi da matarsa, aka ce komai gashi nan an baku ku ci da daɗi, amma abu ɗaya, wata bishiya da ɗan itacen ta kar ku taɓa. Shaiɗan ya zo ya zuga su, yace ai so ake dan kar ku dawwama, shi yasa aka ce kar ku ci, dan in kuka ci za ku dawwama a wannan daɗin. Duba yadda shaiɗan ya iya dabara, yana biyowa zuciyar mutum ya san me yake so. Tunda ɗan adam yana so ya dawwama a cikin wannan daɗin, sai aka ce in ka ci bishiyar nan to ba za ka mutu ba, shikenan za ka dawwama a ciki. Shi kuma ya manta an ce masa kada ya ci, sai ya ci. Fa nasiya Adam, sai ya manta, sai ya ci wannan abin da aka ce kada ya ci. A lokacin da yake zaune a aljanna babu abin da yake dafawa, babu noma, babu aiki, kawai abin da yake sha'awa ya tsinka ya ci. Amma da aka ɗauko shi aka dawo duniya, me ya haɗu da shi? Wahala. Abin da za a ci aka bar ɗanye, sai ya haɗa ice da ice ya tada wuta, ya san dabarar yin wuta, aka samu wuta min shajaril akhdar. Sannan kuma sai ya ɗauko wannan ɗanyen sai ya yi masa wani gyara, bal sai ma ya shuka ya jira, ba zai ɗauke shi lokacin da yake so ba. In ruwa ne na sama sai an shuka, sai an zauna an jira, kuma sai an masa hidima. Ka tambayi manoma yanzu irin wahalar da ake sha. Sannan a ƙarshe in ka ɗauko ba haka za ka afa shi a bakinka ba, sai an dafa. Kafin ma dafawar sai an yi sirfe, sai an yi waye, sai an yi wahalhalu, sai wani ma ya samu a kanka daga aljihunka sakamakon aikin da za ka yi kafin ka ci. Haka ne ko ba haka ba? Mai niƙa zai samu, mai sulfe zai samu, mai kaza, duk dai gashi nan. Duk wannan a me a wahala ce. To shi ne abin da malam yake nufi nan, innama unzila ilaiha Adamu uqubatan fahdharha ya amiral mu'minin. Al-Hasan al-Basri yake cewa Umar bin Abdul Aziz, ka kiyaye ta ya amiral mu'minin, fa inna zada minha tarkuha, fa inna zada minha tarkuha. Guzurinta shine ka barta, guzurin duniya shine ka barta. Wal ghina fiha, wadata kuma a cikinta shine faqruha, talaucinta. In ba ka da shi to ka fi samun kwanciyar hankali ma. Kun yarda da wannan kuwa? A yan zamanin yanzu ka tambaye su wani sai akwai tambaya fa akan wannan magana. Akwai abin da malamai suke nufi, ƙwallafa rai a kanta shi ake nufi. Kuma gwargwadon abin da kake da shi komai kankantarsa, in Allah, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi addu'a cewa Allah ya sanya arzikinsa mai kafafan. Me ma'anan kafafan? Kamar da Bahaushe zai ce ba yabo ba fallasa, tare da cewa dangane da abin da Allah ya maka wajibi ka yabo. Ma'ana abin da ake nufi dai a Hausance shine daidai wa daida, kamar da kuma Bahaushe ke cewa rufin asiri, ko ba za ka je kai bara ba, akwai abin da za a ci. To duk mutumin da ya samu wannan, ai ya kamata ya samu kana'a. To kada ya kwallafa ransa akan abin da yake fiye da haka, musamman kuma wanda ba shi da shi. To abin da ake nufi kenan. Kila wani zai ce to ai in aka ce talauci fa, to ana nufin babu abin da za a ci. In ko ba abin da za a ci fa, to fa za a iya haukacewa ma. To dama ana nufin gwargwadon hali.
Ka zama cikin dai waɗanda ba manya-manyan masu kuɗin nan da za su ta ɗauke musu hankali ba, ka zama ƙasa-ƙasa kana da rufin asiri, ba abin ka ba ka bi, ai ya fi zaman lafiya. Ko a yanzu ya fi zaman lafiya. In kana wancan ɗin fa ka samu komai, ka samu duk abin ka tara shi, to ba ka da zaman lafiya kuma. Ka yi ta ɓoye-ɓoye kenan, ai ta sirri, ai ta menene, ai ta baka shawara, yau kai ka bi hanya, ka canza hanya. Wannan kuma ruwansa da komai, yana ne yana tafiyarsa kalau, ya buɗe wannan gidansa ya bacci kalau, lokacin zafi ya shimfiɗa ƙofar gida ya kwana, ba mai taɓa shi. Shi ko wancan bai isa ba. Allah kyauta. To wannan shine abin da ke nufi. Yace laha fi kulli hinin qatil. Ita duniya a kowane lokaci tana da wanda ta kashe, shine qatil, abin kisa. Tudhillu man a'azzaha, tana kaskanta wanda ya girmama ta. Ba kamar da dai ake cewa dama ba yar goyo bace ko kai mata rana ta maka dare, to haka duniya take. In dai ka ɗauke ta da muhimmanci, to kai za ta kaskanta. Wa tufqiru man jama'aha, tana talauta wanda ya tara ta. Wanda ya tara ta ita ce a zuciyarsa, to za ta kashe shi, ta talautar da shi. Kasummi, kamar dafi take, ya'kuluhu man la ya'rifuhu, wanda bai san shi ba shi yake cin sa. Ko ka taba ganin wanda za a ce masa wannan dafi ne kuma ya ɗauka sa a bakinsa? To haka duniya take. In ka ga mutum ya ci duniya ya damu da ita, to bai santa ba ne. Wanda ko ya santa, to zai guje mata, ya kaurace mata. Shine kasummi ya'kuluhu man la ya'rifu wa huwa hatfuhu, alhali kuwa shine dalilin kisansa. Kuma wanda bai sani ba ya san abin nan zai kashe shi, ai ba zai ci ba. To haka duniya take, halaka ka za ta in ka bi ta. Tunda ku kai yanzu ka san halaka ka za ta, to kar ka bi ta. Fa kun fiha kal mudawi jirahahu, ka zama a cikin duniya kamar mai maganin gyambansa ne. Ciwo ya ji, yana maganin ciwon. Yahtami qalilan, yana kare kansa kaɗan, ma'ana yana samun wata kariya, shine himaya, daga himaya ne. Yahtami qalilan, yana samun kariya kaɗan, makhafata ma yakrahu tawilan, don tsoron abin da zai daɗe a cikinsa na abin ƙi. Domin ɗan magani ai ba shi da daɗi, ko zai ba wa kansa kariya ta ɗan lokaci kaɗan saboda tsoron abu mai tsawo da zai daɗe cikin damuwa. To haka ya kamata ka ɗauki ɗan kaɗan daga duniya saboda tsoron baƙin ciki da za ka shiga cikinta, in za ka shiga cikinsa in a cikinta kake. Wa yasbiru ala shiddati dawa'i, kuma haka zai haƙuri, shi mai magani zai haƙuri akan tsananin maganin nan nasa, makhafata tulil bala'i, saboda tsoron tsawon bala'i. A'a, yanzu kowa da yake zuwa asibiti ai baya son ciwon ya daɗe ne, ko ba ka ba? Tare da cewa zuwa asibitin shi kansa akwai wahala, shan maganin akwai wahala, balantana irin zamanin yanzu a rubuta maka ma ba kuɗin da zaka saya, an sayo kuma ɗaci, shi ba daɗi ne da shi ba. To amma zaka jure ɗacin nan saboda baka son wahala mai tsawo ka daɗe da ita, ko ba haka bane? Yawwa. To shi da abin da ke ya ce fahdhar hadhihi ad-dara al-gharrarata, ka kiyaye wannan gidan mai yawan rudi, al-khadda'a mai yaudara, al-khattala haka nan dai mai yaudara, al-khattal mai yaudarar ka yi maka bazata, ya zo ta inda baka yi tsammani ba ya yaudare ka, ya maka bazata ya ci mutunci, ya maka bazata ya kashe, ya ci mutunci, ya yi abubuwa dai, shine khattal. Allati qad tazayyanat bi khida'iha, haka ne ko? Wadda ta yi ado da yaudararta. Haka duniya take, za ta yi maka ado don ta yaudare ka. Wa fatanat bi gururiha, kuma tana fitinar mutane da yaudarar da rudin da take musu. Wa khayyalat bi amaliha, tana sa maka khayali, imagination, da burace-burace da za ta sa maka. Sannan wa tashawwafat li khuttabiha, ta fito ta bayyana kanta ga masu nemanta, shine tashawwafat. In ce tashawwafa ai bada wa abda nafsahu wa abda zinatahu, mutum ya bayyana adansa dan masu nema su gani, irin yadda 'yan mata suke nuna adansu domin su samu samari. To haka duniya take tallan kanta Domin ta samu masu neman ta su zo, ku taho, ku taho. Duk dai wannan misalai ne na rayuwa. Ai kun ga ba wani abu ne a cikin sa, duk wa'azi ne kuma mai amfani. Al-Hasan al-Basri yake wa babban shugaba Umar bin Abdul Aziz, fa asbahat, sai ta waye gari ta zama kal arusil majluwa, kamar amaryar da aka zo aka girke ta aka aje don a zo kallanta. Shine al-majluwa. Lokacin da za a yi biki akan zo da amarya a zaunar da ita akan kujera, mata su zo su yi ta kallo. To ita ce al-arusul majluwa. Daga jala'i, jala'i shine bayyana abu. To an zo an bayyana ta, gashi nan kowa ya zo ya kallo. To haka duniya take. Fal uyunu ilaiha nadira, idanu ba sa kallon kowa, ita suke kallo. Wal qulubu alaiha waliha, zukata suna cikin tsananin damuwa da haƙilo akan su ganta. Wahalar da mutum yake sha wajen neman abu da ƙwallafa shi a zuciya shi ake nufi da wala, alwalahu. In ka juya shi ma ya zama alwahalu, wahala da Hausa, ko ba haka ba? Yawwa, alwala shine zuciyar mutum ta tafi zuwa ga abu, ya tahayyaru, ya ruɗe. Ka fassara shi da ruɗewa. Ruɗewa, ka rasa inda za ka saboda kawai kana sha'awar abu baka samu ba. Wan nufusu laha ashiqa, rayuka suna tsananin santa, ishqi. Wa hiya li azwajiha kullihim qatila, ita kuma li azwajiha kullihim qatila, mai kisa ce ga duk mazanta, duk mijinta sai ta kashe shi. Da amarya ce mai kyau, ta yi ado, an aje maka ita an ƙawata, ka zo ka aura. To amma fa duk wanda ya aura za ta kashe shi. Wa zai aura? Da mace ce ta haƙiƙa take da wannan halin, don Allah wa zai auri duniya? To wallahi haka take, ko ka yadda ko kar ka yadda. In ka yadda ka aure ta, to kai kabari za ta kai ka. Duk mazanta ta kashe su. Shi ne abin da yake gaya masa. Yanzu ko gari ka je kana neman aure, ce ga wata wallahi mata can bazawara ce, amma fa kyan ya kai kyau. Sai ka tambaya mazanta nawa? To wallahi dai wanda dai yanzu aka rabu da shi shine na 22 misali. Ta ce me ya faru? Wallahi duk wanda ya aure ta mutuwa yake. Ba ka buƙatar shawara. Ana gaya maka wannan, to kai ka fasa. In kuwa ka yadda ka je ka zama na 23, to ka fi kowa rashin hankali a duniya. To wannan shine siffar duniya, haka take, haka siffarta take. Allah kyauta. To sai ke cewa fa'ashiqun laha qad dhafira minha bihajatihi faghtarra wa tagha. Wani daga cikin masoyanta, ashiqun laha, mai tsananin santa, qad dhafira minha, ya ci nasara ya same ta, bihajatihi, ya samu kai bukatarsa daga gare ta, ya biya bukatarsa. Faghtarra, amma sai ya rudu, ya ɗauka so sansa take na har abada. Wa tagha, ya dagawa. Wa nasiyal ma'ada, ya manta makoma cewa zai koma zuwa ga Allah. Fashughila biha lubbuhu, sai aka shagaltar da kwakwalwarsa da tunaninsa da hankalinsa da wannan abu. Hatta zalat anha qadamuhu, har sai da kafarsa ta zame daga gare ta. Fa azumat nadamatuhu, sai nadamarsa ta girmama. Wa kafurat hasratuhu, kuma shine dai hasra da nadama ma'anarsu ɗaya. Damuwa ta nadama ita ce hasra, ita ma ta yawaita. Yanzu ku tuna Ƙaruna, a cikin mutanen da ake ba da misali da su a harkar duniya ne, Allah maɗauki ya ba mu labarinsa, kuma har yanzu ba mu ji labarin wani irinsa ba. Ko inna Qaruna min qaumi Musa, me yayi? Fa baga alaihi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu. Mutanansa suka yi masa nasiha guda biyar. Ta farko, la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Ko sannan wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirata. Ko wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk.
Wala tabghi al-fasada fil ard, inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Wannan nasihohi guda biyar idan mutum ya same su to ya maganin duniya. La tafrah, kar kai alfahari, inna Allaha la yuhibbul farihin. Sannan kuma wabtagi fi ma ataka Allah, wannan dukiyar da aka baka to ka nemi me addarar lahira, gidan lahira da ita, ka ba da zakka, ka taimaka wa marayu, ka taimaka wa mabukata, ka taimaka wa kanka, ka taimaka wa danginka. Amfanin dukiya kenan an baka. Sannan wa binan wala tansa nasibaka min ad-dunya. To a nan wannan magana take zuwa. Ku duba fa ku gani dukiyar Karuna yadda aka faɗi, yadda ba wai aka faɗi ba, Allah ya ba mu labari. Wa atainahu min al-kunuzi, mun bashi kanzi kanzi, taska taska, ba guda ɗaya ba, ma irin abin da inna mafatihahu, mabuɗan wannan taskokin, latanu'u, suna yin nauyi, bil usbati ulil quwwa, ga ma'abuta ƙarfi in sun haɗa ƙarfi. Usba ɗin ana nufin taruwa wuri guda. In suka taru wuri guda suna da ƙarfi, to abin yana musu nauyi, suna kasa ɗauka. Ko a ce da wahala suke ɗaukar me, ba fa dukiyar ba, mabuɗan da za a buɗe taskar. Dan Allah ina mai kuɗi irin wannan yanzu a duniya? To amma duk da haka, saboda tausayi irin na Allah, idan mutum ya kama duniya ba ka yi masa wa'azin gaba ɗaya rabu da ita, ko sai aka gaya masa ga yadda zai, kar ka yi alfahari, ka nemi lahira. Kuma sannan sai aka ce masa wala tansa nasibaka, duk fa nasibin nasa ne, amma aka ce kar ka manta rabon naka. Yanzu wanda ba shi da shi ai ba za a gaya masa wala tansa nasibaka ba, shi ko yana da shi, amma duk da haka aka ce masa kar ka manta rabonka na duniya. Ma'ana abin da aka halatta maka ma'akalan wa mashraban wa malbasan, istaghilhu, kai amfani da shi, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka tufata da kanka da mai kyau da duk wanda suke tare da kai. Kun ga wannan an ce kar ya manta duniyar, ku duba ku gani, kar ya manta rabon da Allah maɗauki ya rubuta masa. Sannan a ƙarshe aka ce me? Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, yadda Allah ya kyautata maka kai ma ka kyautata ma wasu. To a nan matsala take, sai manta, sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ko ba haka ba ne? Sannan kuma a ƙarshe wala tabghil fasada fil ardi, dan kuɗinka kar ka ruɗu ka riƙa neman wato fasadi a bayan duniya, inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Malam Sa'adi ya ce wannan wa'azi wa'azi ne ya shiga kowanne babi dangane da duk mai kuɗi a yi masa shi. Waɗannan abubuwan suna nan a kowane babi kuma sun cancanci kowa kar ya manta su, musamman in Allah ya hore masa wani abu na dukiya. Nasihohi ne guda biyar ga sunan a jere. To shine nan yake faɗin cewa wa kafurat hasratuhu wa ijtama'at alaihi sakaratul mauti wa alamuhu, ɗacin da kuma maye na mutuwa da raɗaɗin mutuwa duk suka taru a kansa, wa hasaratil fauti, da kuma nadama ta kubcewar abu. Domin idan mutum ya zo mutuwa, duk abin da ya mallaka yana kallonsa ba yadda zai da shi, ya tafi, ya zama ba nasa ba, ya yi wahala ya tara, kuma ga mutuwa ta zo, babu dama a ɗauka a tafi da shi, dole ne ya aje inda ya samu, wasu ne za su zo su hau kai, ko ba ka ba ne? Dole wasu su hau kai, ko ya ƙi ko ya so, saboda duniyan nan dole ya batta, kuma zai tafi yadda ya zo tsirara, haka za a sa shi a ɗan lulluɓe shi da wani abu wanda bayan kwanaki kaɗan an cinye, haka zai zauna da jikinsa, jikin shi ma a cinye, ya koma ƙashi a cikin kabarinsa. Gashi ya tara, ya fi kowa kuɗi ƙila a duniya, amma kuɗin yana ina yanzu? Yana inda aka same shi, saboda dama an samar da shi ne don a yi amfani da shi, a bar shi a tafi gida. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu mu gane waɗannan abubuwa. Sai sai wa ashiqun, wani masoyin kuma, lam yanal minha bughyatahu, shi kuma ya nema ya nema bai samu ba, bai samu buƙatarsa ba, shine bughyatahu. Fa'asha bi ghussatihi, ya rayu da abin da ya makale masa a wuya, shine ghussa, abin da ka ci ya makale ma a wuya shi ake ce ma ghussa. Sai ya rayu da wannan damuwar kenan, da bakin cikin cewa bai samu ba. Wa zahaba, har ya tafi, bi kamadihi, da bakin cikinsa. Wa lam yudrik minha ma talaba, bai riski abin da ya nema ba. Wa lam tastarih nafsuhu min at-ta'abi, amma kuma Ransa bai huta ba da wahala, kullum nema yake, wahala yake, wahala yake. Yanzu idan ka duba duk a tarihin ka, a tarihi da zaka iya waiwayawa, zaka samu mutane da yawa sun nemi duniya sun same ta da sauƙi. Akwai kuma ɗaruruwa da dubbai miliyoyi su kuma sun nema sun sha wahala ba su samu ba, suna nan har yanzu ba su samu ba, kuma ba su daina wahalar ba. Akwai ko babu? Suna nan su ma. Shine dhahaba bi kamadihi wa lam yudrik minha ma talaba wa lam tastarih nafsuhu min at-ta'ab fa kharaja bi ghairi zadi, sai fita ba tare da wani wato guzuri ba. Wa qadima ala ghairi mihadin, ya kuma tafi ba tare da shimfiɗa ba. To shine sai ce masa, ya masa wa'azi, ya ce fakun asarra ma takunu fiha ahdara ma takunu laha. Ya amiral mu'minin, shawarar da zan baka ita ce, ita duniya ka kasance gwargwadon farin cikin da kake da shi a cikinta, to ya zama gwargwadon tsoratar da za ka yi da ita. Ma'ana irin abin da ka samu, kana samun farin ciki, kana samun biyan bukatarka a duniya, to ka fi kowa tsoro. Daga kaga ka same ta kana jin daɗinta, to ka fi kowa tsoronta. Domin in ta kama ka sosai, kana son ta kana murna, to a lokacin ka matso kenan inda za ta kwabɗe ka. Don haka ka kiyaye, kiyayewarka tafi ƙarfi a lokacin da kaga ka fi farin ciki. Ka wannan wa'azi da daɗi yake. Daɗi ina nufin yana kaiwa matuƙa wajen a fahimce shi. Ma'ana ka lura da cewa lokacin da za ka fi kiyayewa ka tsoraci duniya shine lokacin da ka fara jin daɗinta. Tana ɗaukar ka, tana runguma, kana jin daɗi, to a lokacin ka kiyaye. La'alla makamin take lalubowa, ko za ta yi maka kwab ɗaya, shi kenan magana ta ƙare. To shine abin da yake gaya masa. Fa inna sahibar duniya, yace domin ku shi ma'abocin duniya, kulla matma'anna minha ila sururin, shi ma'abocin duniya duk lokacin da ya samu natsuwa zuwa ga har ya murna ya farin ciki, yana cikin haka, to a lokacin ne ashkhasathu ila makruhin, a lokacin za ta fito da shi zuwa ga abin da baya so. Wusilar rakha'u ko min habil bala'i, tana sadar da rakha'i, jin daɗi da kwanciyar hankali, tana sadar da shi ne da bala'i. Ma'ana kana ganin ka shiga jin daɗi a duniya, to ka kiyaye, ka ji tsoron la'alla baƙin ciki ya kusa zuwa kuma. Za ka kar ka bari ka saki jiki da ita. Daga ka ga daɗi ya samu, maza maka ka fara neman duniya, ka fara neman lahira da ita. Kana samun wani abu, nemi lahira da shi. Ita dama ba ta so kuma kana neman lahira, la'alla sai ta daɗe ba ta kawo ma hari ba. Amma in ka shagala da ita, to shikenan za ta same ka kwab ɗaya, shikenan. Wa ju'ila al-baqa'u fiha ila fana, baqa'i a cikinta sai a sanya shi zuwa fana'i, zuwa ga karewa. Kana tsammanin zaka wanzu, to sai karewa ta zo, sai mutuwa. Sururuha mashubun bil huzni, ina ƙara gaya maka cewa sururunta, farin cikinta, mashubun a cakuɗe yake bil huzni, da baƙin ciki. In ba duniya ba, ba inda zaka samu wannan. A lahira farin ciki ne farin ciki dawwamamme, babu yankewa. A duniya kuwa farin ciki in dai na duniya ne, to yana tare kuma da baƙin ciki. Ka duba ka ga rayuwar duk masu farin ciki in dai na duniya ne saboda kuɗi, to za ka ga kuma suna da wani ɓangare na rashin jin daɗin duniya. An tara mata, in musulmi ne shi, mata huɗu suna nan fes da su ƙalau, sun ci sun ƙoshi, suna buƙatar namiji amma baya nan, ya tafi can, ya tafi can, ya tafi can, mitin a nan, mitin a can, hutu da zai samu a jikinsa babu. Yanzu wannan jin daɗi ne? Baƙin ciki ne ko farin ciki? Ita dukiya, kamar da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yake faɗi, dukiya kai kake gadinta, ko da yake kwatantawa tsakaninta da ilimi bambanci, ai kun san wannan magana tasa. Shi ko ilimi me yake? Shi yake gadinka. Zaka kwanta cikin natsuwa da kwanciyar hankali da baiwa daga Allah. Amma in dukiya ce, to kai ne a tunaninta, ta sa ka rame saboda kada barayi su zo, tunanin kaza, tunanin kaza, tunanin kaza, tunanin ka kar ta ƙare.
Ka kai matsayin kafi kowa, ba ka so ka dawo na biyu, ko ba ka ake ba? Kafi kowa hankoran ka ci gaba kai ta sama. To sai ce amaniha kadhiba, duk burace buracen ta ƙarya ne, wa amaluha batila, haka dai fata da buri nata duk batila, duk na ƙarya ne shi ba. Wa safuha kadar, duk abin da ka gan shi gare gare to gurɓatacce ne a cikinta. Wa aishuha nakad, rayuwarta duk wahala ce. Falau kana rabbuha lam yukhbir anha khabaran. Kawai nan wa'azi da shiga jiki yake. Ku saurari wani ƙari, ya ce wallahi falau kana rabbuha lam yukhbir anha khabaran, da ubangijinta ita duniya bai ba da labarin komai a kanta ba, walam yadrib laha mathalan, bai buga misali da ita ba, lakanat qad aiqadhatin na'ima, to ita kanta ta isa ta tada mai bacci. Ma'ana ko Allah bai ba mu labarin duniya da abin da ke cikinta na kar a yarda da shi ba, to ita ɗin bala'o'inta sun isa su tada wanda yake bacci. To ballantana kuma Allah maɗauki ya ba mu labari. Wa nabbahatil ghafila, ta isa ta wato faɗakar da gafalalle. Yanzu abin da muke karantawa ɗin wannan ai galibi ba daga nassi yake ba, ko akwai na nassin, akwai kuma wani abin gogayyar rayuwa ce, faɗakarwar ta yi mutum ya gane. Daka ko babu wa'azi a cikin Alkur'ani dangane da duniya, ko manzon Allah sallallahu bai ba da wa'azi, bai yi wa'azi akan duniya ba, to ita rayuwar duniyar kadai in ka zauna kai tsam da hankalinka ka kalle ta, ta isa ce maka wa'azi, ta faɗakar da kai ka farka. Saboda ka ga misali akan wasu, wane yayi kaza yayi kaza ga ƙarshen sa, wane yayi kaza yayi kaza ga ƙarshen sa, kai ma in kai haka zai faru. So sai fa kaifa wa qad jaa min Allah fiha wa'idun, ballantana kuwa mai wa'azi ya zo daga Allah Maɗaukaki fiha dangane da duniya, wa anha zajirun, yana tsoratarwa dangane da ita. Fama laha inda Allah qadrun, ba ta da wani alƙadari da ƙima a wurin Allah, wala waznun, ba ta da wani nauyi. Wa ma nazara ilaiha منذ khalaqaha, tun da ya halicce ta bai kalle ta ba. Allah subhanahu wa ta'ala tun da ya halicci duniya ba ruwansa da ita, bai kalle ta ba. Wa laqad uridat ala nabiyyina, lokaci ya yi to shikenan mu tsaya haka, dole ne ma insha Allah. To ba laifi, na so da mu kai ƙarshen nassin ne, amma ba damuwa, insha Allah za mu ƙarasa shi a zaman mu na gaba. Sai mu tashi inda ya ce wa laqad uridat ala nabiyyina bi mafatihiha wa khaza'iniha la tanqusuhu inda Allah janaha ba'udah. Sai mu ji kuma abin da ya biyo bayan wannan. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya cire kwaɗayin duniya a zukatanmu. Allah ya kimsa mana tunani mai kyau dangane da yadda za mu mu'amalanci duniya. Allah ya tabbatar da mu a hanyar daidai. Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka sani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.